Haba malam. Wani irin shashanci ne wannan? Ka san ba za ka iya riƙe yarinyar ba, ka sa muka baka aurenta?
Ba haka ba ne baba, kai haƙuri, kai gajen haƙuri ne baba.
A gudawa ce ni.
Lokaci kaɗan baba muke jira, kaɗan wallahi ya rage.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri, insha Allah komai zai saura kiris.
Mahaukaciya. Yana miki daɗin baki. Ita ba mahaukaciya ba ce? Shayi wuya kamar na ɗaga shayi.
Baba, ita ma ta fahimta, tunda ta fahimta ai kai ma ya kamata ka fahimta ai.
Ba zan fahimta ba sai ka rufe da duka.
Insha Allah.
Sannu baba.
Sannan ki.
Ina kwana?
Lafiya.
Ina gajiya. Dan Allah baba ka yi haƙuri, amma insha Allah saura kiris.
Haki ku rena mutane hankali. Saura kiris jifan yara kenan. Ta ce saura kiris, ya ce saura kiris, kin ce ajiya kuka bayar?
Baba, haƙurin da shi zaka ci gaba da yi. Insha Allah komai zai warware nan ba da daɗewa ba, kai ma zaka ji daɗi baba.
Allah gafarta malam, na dawo na shaida maka kamar yacce na zo a baya. Na yadda na sahale mai na sai da kayan ɗakina ya ƙara aure. Amma malam abin har ya fi na da talaucin da muke ciki. A yanzu haka ma malam talaucin da muke ciki har ya fi na da wanda muke ciki.
Talaucin ya fi na da. Kuma kun yi umarnin da abin da na umarce ku da shi? Kuma kun yi amfani da abin da na umarce ku da shi? An aiwatar da wannan al'amari a cikin ƙarshen sati?
Malam, ranar Asabar ma aka yi shi.
Ranar Asabar? Ai banzan rana ce. Ke da na gaya miki a aiwatar da abin nan tsakanin Talata ko Laraba ko Alhamis ya yi tsanani ya kai Juma'a bata tare ba? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kun tafka babban kuskure da kuka aiwatar da wannan tariya a ranar Asabar. Ranar Asabar ba ta ɗaya daga cikin ranaku masu kyau wanda taurari suke alfahari da su. To, abin da za mu yi, dole za mu sake komawa cikin littafin Kitabul Dumuji. Littafin ya sake ba mu dama a kan cewa yayin da mutum yake cikin matsi bayan ya ƙara auren ma ya yi ta biyu, to ya ƙara zuwa ta uku.
To yanzu malam, in kuma aka ƙara ta uku ya kenan?
Haka littafin Kitabul Dumuji ya ba da dama. Baiwa Allah, kamar yadda na baki umarni kika sahale wa mijinki ya ƙara aure, ki je ki shawarci abokiyar zamanki ta sahale wa mijinku ya ƙara aure, shine za ku fita daga cikin wannan tsanani. Gashi, gashi, gashi ƙasa ta nuna, gashi ƙasa ta ba mu labari, ga manya-manyan jibajibanku, ga manya-manyan motocinku, ga kuɗinku tari guda, ga sunan suna kusa da ƙarshen sati. Banda kuskuren da kuka yi, da tuni ba kwa cikin matsanancin hali na rayuwa.
Allah gafarta malam, yanzu yacce za a yi, zan je gida in shawarce ta. Duk abin da ta ce sai in zo in sanar maka.
Baiwa Allah, in bata gamsu da maganarki ba, ta zo mu nuna mata arzikinku yana dab da raskarku. Ina ganin in ta ji bayani daga wajenmu za ta fi gamsuwa, ita ma ta sahale masa ya ƙara aure. Baiwa Allah, kin ganni nan sunana Malam Gobe da Nisa. Kin san me yasa ake gaya min Malam Gobe da Nisa? Ki je ki aiwatar da abin da na umarce ki, za ki tabbatar da sunana na Malam Gobe da Nisa.
To shikenan malam, nagode, zan kawo ta hannan in ma bata yarda da abin da zan gaya mata. Nagode malam, sai ka ji ni. Sai an ji.
Kina ji na?
Na je gurin malam ya tabbatar min da cewa Dole sai kin bashi dama ya ƙara aure.
In ba shi dama fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
In ba shi dama? Kishiya a nan gidan?
Ni ma baki ga daman da bashi ya ƙara da ke ba, don haka ke ma ya zame miki dole ki bashi dama ya ƙara aure.
To dududu ma yaushe aka yi auren namu, yaushe ma aka yi auren namu da zan sake ba shi wani dama har ya kuma yin wani auren?
Ba wannan zaki duba ba, wannan ƙangi na talaucin da muke ciki shi zaki duba. Yanzu in kika bashi dama ya ƙara, muka zo muka fita daga wannan ƙangin talaucin ba mu huta ba.
To shikenan zan ba shi dama, amma dai gaskiya kin san kana zaman zaman ka sai a karo maka wata kishiyar ta zo ta ɗaga maka hankali ta hana ka rawan gaban hantsi. Shine kawai wallahi.
Ba da wannan zaki la'akari ba, ni yanzu da kika zo kika tarar da ni, zaman mu muke zaman lafiya, makota har son zaman mu suke yi. Don haka wacce ma za ta shigo in ta zo ta ga yanayin zaman mu bata isa ta kawo mana matsala a ciki ba.
To, Allah ya sa haka ne.
Yawwa, ko ke fa, ƴar uwata?
Akan sai da kayan ɗakin nan, kar ki samu damuwa. Wallahi ana auren nan. Ana auren nan ina mai tabbatar miki da cewar a satin da aka yi auren nan komai zai warware. Zan sai miki kayan ɗakin ki, ke zan sai miki wanda ya fi wannan ma. In guda 10 kike so zan sai miki wanda za ki sa yau, ki sa gobe, ki sa jibi, ki sa gata.
To shikenan mai gida. Zan sai da dukkanin kayan ɗaki na zan baka kuɗi.
Alhamdulillah. Yawwa, amma abin da nake so da ke dan Allah dan Annabi kar ki bari baba ya sani.
In Allah ya yarda ma ba zai sani ba.
Ba saboda kin san shi har yanzu bai fahimce mu ba. Ke gashi kin fahimta daga zuwanki, amma shi har yanzu bai fahimce ni ba.
Zan sai da shi, amma abin da nake so da kai, ni dai kawai ka riƙe min alkawari da amana. Amana.
Kar ki damu, an dai alƙawari ne, na riƙe shi gagam ba zan saki ba.
To, Allah ya sa.
Gaskiya ina son magana da kai.
Magana kuma? Tun muna ciki ba mu magana ba kuma sai da muka fito waje.
A'a, daman jira nake in ka shirya, in ka fito za ka tafi sai in gaya maka.
To tunda kin san muhimmiya ce, ai kamata ya yi ta a waje, kuma ma yi ta a waje.
Akan wannan ƙarin auren ne.
Wai har yanzu wannan maganar ƙarin auren bata fita daga bakin ki ba?
Ya za ta fita daga bakina? Kana gani ita kanta fa waccan fa. Ciki gare ta.
To kin san da haka kuma ke cewa in ƙaro aure?
Ya ba zan ce ka ƙara ba, ni kaina ga yarinya. Malamin nan ya tabbatar min da cewa muddin ka ƙara aure a ƙarshen satin nan, to komai zai warware mana duk wannan wahalar da muke ciki.
Kin ga ni fa na gaji da wannan ƙarshen satin ƙarshen satin naku. Na gaji gaskiya. Kawai.
Gaskiya fa ba zancen gajiya. Shi yasa ma na ce mu yi zancen nan tunda kaga yanzu in ka tafi sai ka kwana biyu zaka da cikin gidan nan.
Ba wani abu, zan duba.
Kamar yaya zaka duba? Ban gane ba. Gaskiya a'a, ni kawai mu yi magana ta fuskantar juna a yanzu.
To kuma ba sai an yi shawara ba tukunna? Eh? Kina gani dai na daɗe ina shiga cikin irin wannan kuncin rayuwa akan wannan ƙarshen satin ƙarshen satin. Kuma duk ke ce musabbabin haɗa wannan abu.
Ka san dai ina ƙaunar ka ko? Saboda soyayyar da nake maka sai da na sai da kayan ɗaki na ka ƙara aure.
Naji, ban ce ki min gori ba. Shikenan. Ba matsala, in na dawo sai mu ci gaba da magana.
To shikenan. Ka gaishe ta. A da lafiya.
A baiwar Allah, na san zaki mamakin gani na a wajenki.
Dole ne mamaki yayi.
To karki mamaki. Wato abin da nake so shine na zo wajenki ne domin mu haɗa gwiwa mu yi wani abu. Aurenki nake so ne.
To.
Su abubuwa ne har yanzu ba su kammala ba. Kuma sannan babban uzurin a nan shine a yanzu dai haka ba ni da kuɗin da zan aure ki. Idan muka tashi wannan auren ma bashi nake so a yi shi a bisa sharaɗi da an yi zan danƙa miki kuɗaɗenki a hannunki. Kin yi mamaki ko? Eh, to zan warware miki. Wato ni ɗin nan da kike gani na mashahurin mai arziki ne. Arzikin ne kawai bai ƙaraso ba. Akwai wani malami na da ya gaya min cewar da zaran na ƙara aure, da zaran na ƙara aure a ƙarshen sati kuɗaɗe na za su ƙaraso.
To, kai kuma wannan wani malami ne baka wannan fitawa?
Malam Gobe da Nisa.
Malam Gobe da Nisa?
Kin san shi ne? Ƙwarai kuwa.
To shikenan, ba damuwa. Zan je in yi shawara.
To yanzu dai buƙata ta ta karɓi kenan.
Zan dai je in yi shawara.
To shikenan. Zuwa yaushe zan dawo?
To. Zan dai je kawai da yin shawara da mama na.
To ba matsala. In an kwana biyu zan zo to.
To ba damuwa.
Yawwa. Na gode. Sai na zo.
Yawwa ƙawata, kin san me yasa na kira ki? A'a. Gaskiya yau ina so mu je gurin wannan malamin naki na Gobe da Nisa.
Au, kin shirya kenan.
Allah, saboda ina da wata buƙata.
To, in dai kin shirya dai mu je kawai.
To ba damuwa, amma ya kike ganin yanayin aikin shi da kuma kuɗin da yake cajan mutum?
Wallahi aikin shi kamar yankan wuƙa yake. Wallahi bari in gaya miki, in ya miki aiki, wallahi baya ma jira sai kin bashi wani abu, sai yanayin aiki, sai kin ga yanda aikin yayi, in bukatan ki ya biya sai sannan ki biya shi daga baya. Wallahi na gaya miki.
Ba damuwa, to insha Allah za mu je dai yau. Gaskiya kam shi isa ma na kira ki.
Ba damuwa
Yawwa malam. Abin da ya kawo ni, ina so a buga min arzikin Sabo.
Sabo? Sunan kenan ba laƙani?
A'a babu.
Sabo.
Sabo.
Gashi na buga arzikin Sabo Kuma na gano arzikin Sabo a ƙarshen sati yake. Don haka Sabo yana dab da samun arziki.
To, Malam Sabo ya zo gidanmu, ya zo min da magana aure. Amma ya ce ba zai kawo komai ba, ba zai bada kuma sai ƙarshen sati.
Ai ni sai yanzu na gane sabon ba. Ai sabon na gaya miki, kin gani arzikinsa yana ƙarshen sati. Kin ga manya-manyan motocinsa, kin ga manya-manyan jibajibansa, kin ga manya-manyan kuɗaɗe tari-tari, ɗauri-ɗauri, ɗauka kawai zai. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa matar Sabo nan ta zo na duba littafin Kitabul Dumuji na ba ta fatawa, sun yi kuskure ne na farko, sun sake kuskure na biyu. To tun da ke ce ta uku, to ki tabbatar cewa wannan biki da za a yi tsakaninki da Sabo an yi shi tsakanin Laraba ko Alhamis, kada ku kai Juma'a, saboda arzikinsa yana kusa da shi. Ɗauka kawai za ku yi. Ai ni sai yanzu ma na gane ki. Ai kin taɓa zuwa kin ce na buga miki sa'a, kuma na buga miki sa'a, na ga sa'a ki, ashe sa'a taki tana tare da Sabo. Eh, ai ina gaya miki, ki gani? Ai ina gaya miki, ke ki gode wa Allah, sa'a ki ga ta nan, ga ki ga Sabo.
To malam, in dai ka tabbata arzikin nasa zuwa ƙarshen satin nan, ni na amince zan aure shi.
Manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci ga su nan. Ai Sabon ina gaya miki, banda sakacin Sabon mai kuɗi ne. Gashi nan ƙasa ta bamu labari. Mai manya-manyan kuɗaɗe ne. So da haka abin da nake so da ke, wannan abu ki yarda da wannan al'amari, saboda wannan littafi na Kitabul Dumuji ya ba da dama, shi yasa muke amfani da shi. Duk mutumin da yake cikin wani tsananin rayuwa, in ya ƙara aure fita zai yi. In kika ko bai fita ba, to bai bi ƙa'idoji na Kitabul Dumuji ba.
To malam, za a yi.
To ba damuwa. A da Allah abin nan da aka saba kawo a kawo, saboda kin san ita ƙasa wata lokacin sai ta yi mana gaddama.
Za a kawo insha Allah.
To shikenan, ba damuwa. Ba damuwa.
To mama, kin ji yadda abin yake.
To.
Amma duk da haka dai na je gurin malam gobe da nisa. Na ma kuma sa ya buga min sa'arsa, ya ce nan da sati ɗaya ne kuɗi za su shigo. Ya ce nan da sati ɗaya.
Fa. Kar satin ya zo ya yi a samu matsala.
To mama, ni ganin nake ai babu matsala. Kuma na san wani malamin ba zai min ƙarya ba. Na san ba zai min ƙarya ba mama.
To ba matsala. Ni ba za ki samu matsala da ni ba. In dai ni ne akan kuɗi. Wallahi a wurin nan. Ai sai nake mu samu kuɗin. Dama neman su nake ido na a buɗe haka. Kin san ƙaunanta take zuwa daga Maka. Idan ta zo ƙasan nan burge ni take yi. To gara ki sama mana kuɗin. Dama in samu A'a.
Mama koma can ko?
Ai kina auren nan kika tattaro dukiyan kika tare. Fat! Sai dai mu aji mu a Saudiya. Me za mu zauna mi a Najeriya?
Muka samu kuɗi ai zaman ƙasar nan ma bai kama mu ba.
Ba zai yi ba.
Sai Saudiya.
Gaskiya za mu tafi. Saboda haka na ba da goyon baya.
To mama, na gode.
Wannan aure kawai ya zo ya fito ki ce na amince, ya fito ayi aure.
To mama.
Ya fito ayi aure, Allah ya bada zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba dai sati ɗaya ce ba?
Sati ɗaya ne.
To ai magana ya ƙare.
To amma mama, matsalar?
Eh.
Shi fa ya ce ba zai kawo komai ba dan ba shi da kuɗi.
Eh? Ke ba damuwa.
Yawwa mama.
Kuɗi na gaba.
Yawwa mama. Shi yasa nake son ki mama.
Kwana bakwai. Kar ki damu. Ai tunda kwana 7 ne abun mai sauƙi ne.
To mama. Wallahi.
Allah ya nuna mana satin.
Amin ya Allah. Kwana biyu gaba ki ɗaya kike ɓuya? Ba a ganin ki kawai sai dai a ganki a social media?
Ba dole ba, Malam Gobe da Nisa ya tsaya mun.
A lalle. Malam Gobe da Nisa? To. Ko kuma wannan wani malami ne baka wannan fitawa?
Malam Gobe da Nisa.
Malam Gobe da Nisa?
Malam Gobe da Nisa. Na gaya miki wallahi tun da Malam Gobe da Nisa ya buga ya gano min sa'ata, ba ni ba Abuja ba ni ba Lagos, wallahi ina samun kuɗi ko ta ina. Shi yasa kika ga ina abin da na ga dama.
Ya za ki kana gurin Malam Gobe da Nisa?
Kina son ki je?
Ha, ina so ko in je sosai ma.
To shakuminki wallahi tallahi zan kai ki. Bari ki ji in gaya miki wani. A'a, wallahi sai ma mun je.
A'a, sai mun je wannan.
A gaskiya ne wallahi sai mun je.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Gida lafiya lau.
Ina jin ka, me kawo guri na?
Tun ke gana tura an kira ki, ai magana soyayya ce ta kawo wajen ki.
Soyayya? To me sana'anka?
Ni ko nake da sana'a. Kin gani nan? Gidaje na sun kai guda 35 wanda nake bayarwa haya.
Tabbija. To yanzu nufinka da kuɗin gidan hayan zaka riƙe ni?
Kin san nawa nake karɓa a shekara duk gida guda ɗaya?
Baka cikin layin irin mazajen da nake so na aura. Baka ciki. Gidan haya? A'a. Masoyina ka zo? To ga nan zuwa, bari in zo.
Kin san waye wancan kuwa? Yana ɗaya daga cikin gidaje na fa wanda yake haya a cikinsa. Haya fa yake.
To me ya dame ni? Shi na gani, shi nake so kuma shi min ba kai ba.
Amma ni da nake da gidajen ba kiya suna sai wanda yake haya?
To dai baka samu karbuwa ba ai. Ni ga wanda nake so. Dan haka sai a yi gaba. Wai ni ya na ji shiru ne.
Ban gane ya kika ji shiru ba.
To ai ji ne shiru, ba wani labari, ba wani canji. Kullun jiya yau?
Tun muna cikin ɗaki ba kike wannan bambamin. Kin ji shiru, kin ji shiru, ni ma ba shirin na ji ba. Eh, ya ke so in yi to?
Ai ko kai ne abin tambaya.
To yanzu ya ke so ne? Ba inda bana fita ina bubbugawa. Eh, kuma ke fa da kanki kin tabbatar da cewar malamin nan duk abin da ya faɗa haka ne.
To ai ko koma zan yi gurin sa. Kafa da kafa zan koma in ji meye dalilin da ya sa har sati ɗayan ya riga ya wuce babu labari.
A to sai ki koma ki ji.
Komawa ka zan yi.
Amma ni wallahi tallahi na gaji.
Zan ku koma insha Allah.
Wallahi wallahi tallahi na gaji. Uku uku haba, uku mata uku. Haba, wallahi na gaji. Wallahi tallahi na gaji.
To fita za ka yi ko kuma cikin ɗakin za ka kuma komawa? Ni ban gaji ba sai kai zaka ce min wani ka gaji? Ni ce ma dai na gaji nake akan gwiwa da yi na bar gidan. Mama ki shigo mana.
In shiga zuwa ina? Kin ganni ba inda zan shiga. Da
To amma mama sai ki zo ki tsaya a nan, mama ki shigo.
ba zan fa shiga ba. Kin san abin da ya kawo ni. Na je ki shiru. Wannan aure fa an yi shi don a samu riba a cikinsa, kuma ni ban ga ribar ba. An ce sati, sati ya wuce ba labari.
Mama ki haƙuri, komai zai daidaita insha Allah.
Komai zai daidaita? Sati ɗaya kuka ɗiba kuma na gan ku shiru.
Kin ga mama ki bani nan da kwana 2. Insha Allah mama za ki ji ni nan da kwana 2. Duk abin da yake nan mama zan gaya miki. Ki yi haƙuri mama.
Kin ga yanzu kin san me ake ciki? Ni fa na kwaci passport ɗinmu har na kai su wajen biza. Mu bar ƙasan nan, me za mu yi a ƙasan nan ne?
Mama ki yi haƙuri. Kwana 2 na ce ki bani.
Kin ga kar ki kawo min wasa a cikin wannan lamarin. Ni fa so nake mu san me muke ciki. Dan riba muka yi wannan abun. Kuma abubuwa ana ta ba mu lokaci, kuma lokaci ya fa na fara ganin abu na rawa.
Insha Allah.
In ya wuce kwana 2 zan dawo.
To mama.
Idan kunne ya ji. Kin ji abin da na gaya miki? Kar ki yi wasa da damar ki. Lokacin ki ne yanzu. In kika samu dama, ki yi amfani da daman ki. Kina ji na ko? Bayan kwana 2 in baki sai na ganki.
To mama ki yi haƙuri.
Ban gane kina haɗa rai ba. Ko ba ki son zuwa na ne?
A'a mama ba komai. Ba komai mama.
To, ai na ga kina wani abu da na kasa fuskantar sa.
A'a ba komai.
To, sai na ganki.
Za ki ji ni insha Allah mama.
To shikenan.
Ki gaida gida mama.
To gida ya zo.
Aha.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah mama, amin amin.
Allah ya miki albarka.
Malam an yi abin nan kamar yadda ka umarta. Amma tun da aka yi auren nan gashi satin ya wuce, wani satin yana niyyar shigowa. Amma babu kuɗi, Babu alama su, ba gidaje ba motoci malam.
Kun yi yanda na gaya muku kuwa?
Malam an yi.
To a wace rana kika tare?
Eh, ran daren Juma'a dai muka tare malam.
A to kin gani? Ai kin ga matsalar kenan. Shi sa duk bayanin da za a yi muku, maimakon in ba ku gane ba ku dawo ku ce ba ku gane ba, sai ku aiwatar. Yanzu ai wannan misalin ƙarfe 1 da kike magana, ai an fita daga cikin ƙarshen sati. An shiga kuma wani lissafi tun da wannan Asabar ɗin ba kyau ne da ita ba. To gaskiya matsawar kina so wa'annan manya-manyan gidaje da na nuna miki ko na baki labarin su, kina so ki zama ɗaya daga cikin wanda zaki ɗibi galiman nan, to fa sai kin sa halewa Sabo ya ƙara aure.
To malam, ni da ma ba san shi nake ba.
Ba san su kike ba?
Wannan gidajen da kuɗaɗen da motocin nan da ka hango shi zai sa na aure na shi sa na aure shi malam. To ko nawa zan kashe zan ƙara bashi je ya ƙara aure. Bayan arziki ya zo in kwashi abin da na kwasa na tafi.
To yanzu ke kina ganin cewa kina da kuɗaɗen da zaki sake ɗauka ki bawa Sabo ya ƙara aure? Saboda in ba haka ba, to wallahi wayannan manya-manyan manyan gidajen da manya-manyan kuɗaɗen sai dai ku yi ta ganin su ƙasa tana ba ku labari, ku da ku same su har abada, saboda sai an cika ƙa'idoji na ƙasa.
Eh to gaskiya malam ba kuɗaɗe a hannuna. Amma akwai ƴan kunnaye na zan je na kai kasuwa sai in bashi kuɗin sai yayi.
Yawwa, tunda daman ke mai tarawa ce da kwashewa. To abin da zaki ki ɗauko wannan 'yan kunnaye ki bawa Sabo ya je ya nemi mata, ke ki je ki nema masa mata da kanki. Ki nemo matar da kanki, abin nan a yi shi a cikin ƙarshen sati, kowa ya ɗiba abin da zai ɗiba.
Ai insha Allahu malam sai mun ci wa'annan kuɗaɗe da motoci ga gidaje ai sai mun kwasa insha Allahu malam.
Gashi nan ƙasa ta nuna duk abubuwa, gashi nan sabon arzikin sai na dab da shi, amma sai sakaci yake yi. Kin gani?
Ba za a ƙara mistake ba malam.
Kin gani? Kin gani?
Mm.
Kin ga su?
Mm.
Ba za ki gani ba ne ba.
A malam ina zan gani?
Eh, ba za ki gani ba, amma kin ga yau kin gani?
Malam ai sai ku. Sai ku malam.
Kuma ma abin da yasa kin gane abin nake gani sosai yanzu saboda wancan abin da kika aiko da shi. Da Allah a sake samu a aiko da abin da Allah.
Eh sai ku. Eh ba matsala malam insha Allah ba matsala.
Eh, a aiko da shi. Eh, to shikenan, ba damuwa.
Aha ba matsala to.
Ba damuwa.
Allah samo min abinci da abin zama, yunwa nake ji wallahi.
Abinci da gurin zama. To kai banda abin ma tun da na zo gidan ta taɓa ganin na ɗora tukunya da zuma dafa abinci? Ai ba a wannan gidan ba.
Yanzu ke 'yan dabarun nan na mata da suke yi, ai kiyaye dai ki dan san abin da aka yi ko?
Ba wani dabaru, ni ba wani dabaru da zan yi. Ba zan ɗora tukunya a nan ba in gaya maka.
Kafin wancan ɗin ya zo, ha, kafin wancan ɗin ya zo ba sai a san abin da za a yi ba.
Ba dai a wannan gidan ba. Na je gurin malam.
To
An fa samu matsala.
matsala kuma?
Sosai ma kuwa.
To a auren namu ne aka samu matsala ko a me?
A sharaɗin dai da ya gindaya. Yanzu babu mu ba arziki sai gani sai hangi. Sai dai ka gani a makota amma ba dai a nan gidan ba. Komai ya lalace. Amma akwai mafita.
To me mafitar?
Mafita ɗaya yanzu zan shiga in ɗauko maka ƴan kunnaye da sarƙoƙina. Zan baka. Ka je ka siyar ka riƙe kuɗin ka je ka ƙaro aure.
Wa? Aure? Na huɗu?
A na huɗu mana.
Ta wallahi ba zai yiwu ba.
To so kake mu zauna a bakin talauci?
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
A'a.
Na huɗu fa?
Kai uku ma balanta na huɗu? Ai duk wanda ya uku zai huɗu.
Hudu? Mata huɗu?
Ka gaji?
Wallahi ba zai yiwu ba. Kina gani yanzu daga wancan gidan kafin zo gidanki sai na huta su uku.
To da kana kwance arzikin zai zo maka? A haka ake samun arzikin?
Kin gani fa duk na
Daurewa za ka ƙaro guda ɗayan nan mu cike mu mu huɗu.
kin wallahi ba zai yiwu.
Na ga abin da ya fi ƙarfi na. Bakin ciki za ka yi min ƙiri-ƙiri? Aiko wallahi tallahi ba zai yiwu ba sai ka ƙara auren nan. Gida dan ƙare da sai na shiga. Ga kuɗi ga mota ka sa na asara? A'a wallahi. Harkar da za a yi a samu arziki kuma ya riga ya lalace. Sai gani sai hange saboda sharɗin da ya gindaya gabaki ɗaya duk sun rushe. Yanzu mafita ɗaya ya bayar shine ya ƙara aure. Na ce zan sai da sarƙoƙina da ƴan kunnaye na bashi ya je ya ƙara aure. Ya ce shi ba zai ƙara aure ba. Sai na ce to bari in zo gurin ku ko za ku ƙara sa baki ya yi auren nan.
Cabaɗa. Ai kuwa in dai haka ne bara ya shigo. Sai ya ƙara auren nan, ni zan sa shi ya ƙara auren nan. Haka kawai?
Wannan ai bakin ciki yake sanya mana.
Ai bakin ciki ne yana son ya hana mu shiga manya-manyan motoci da manyan gidaje na alfarma. Cap, wannan ai bakin ciki ne. Nan gurin na sai da kayayyakin ɗaki na gabaki ɗaya, na ɗauki kuɗin na ɗauka na bashi ya je ya auro min ke. Ai kin ga ya zama dole ne ya ƙaro aure, saboda idan ba bakin ciki yake son ya mana ba. Amma insha Allah ko ta ƙarfin tsiya-tsiya sai mun sa sai yayi auren nan.
Ai kwa dai.
Ga gida ga mota yana son ya mana bakin ciki. Aure kan ya zama masa dole. Kin ga fa ni fa kayan ɗaki na ƙarshe na sai da shi na ɗauka na bashi ya je ya aure. Hasali ma mahaifina bai sani ba. Kin ga ya zama dole ya ƙaro aure idan ba bakin ciki yake son ya mana na shiga manyan gidaje da kuma hawa manyan motoci ba.
Ba gara ke ba. Ni na fara sai da kayan ɗaki na fa aka auro ki.
To ai kuna ku mai sauƙi ne. Ni fa bashi aka yi auren nan. Bayan bashi kuma ga sarƙoƙi na da ƴan kunna da zan ƙara cirewa in bashi ya je ya ƙara aure. Ai duk kuna ku lafula ne.
Lalle kina ruwa.
Dole ku in jajirce ya ƙara aure don in kwashe abi ba ɗaya na in kuma samu riba. Na bar ku lafiya.
Gaskiya to bara ya shigo ya
Ki gaida gida.
Kina ta inda inda. Ki fito ki bani labarin abin da yake faruwa, eh? Kin na mun yi alƙawarin kwana biyu shiru baki bani ansa ba. Baki zo ba, baki aiko min da sako ba.
To mama, na je gurin malamin nan ya ce komai ya lalace mama, komai ya rushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu yaya za a yi?
Eh to mafita ɗaya ce ya bayar mama. Ya ce sai dai ya ƙara aure. Na zo na same shi na ce bari in sai da ƴan kunnaye na da sarƙoƙi na in ba shi zai shi, ya ce wallahi tallahi ya gaji, shi ba zai ƙara aure ba yanzu.
Aiko dole ya ƙara aure. Saboda ni na gama shirye-shirye na, kuɗin nan kawai nake jira su fito. Duk abubuwan da nake so ne na gama su. Haka kawai. Aiko dole ya ƙara aure bai isa ba. Ku takura shi, ki je ki samu ƴan uwanki ku sa shi a gaba sai ya ƙara auren nan ku haɗa kanku.
Insha Allahu zan sai da sarƙoƙin sai na bashi ya je ya ƙara aure.
Ai rayuwar mu gabaki ɗaya za mu kai ta Saudiya.
Muka samu wannan kuɗin.
Ko ba ana wace auren dole ba? To wannan karin shi za a yi wa auren dole. Ku auro wata ku bashi ku ce ita ce matar. Sai kun biye mashi.
Insha Allahu mama.
Ai ba za ku je ba ma. Wai ki ake kira ne baki ta cikin ɗauka ba? Ko shi ne da ake kiran ki a waya?
Ba mamaki kin sai da tsoron shigowa gidan yake yi.
To.
Saboda na ce sai ya yi aure. Ina so ki bani haɗin kai tunda kin ga ke ce babban matarsa kuma zai fi jin maganan ki fiye da mu.
Haka ne. Haka ne.
Yawwa, to yanzu ma akwai wata magana da nake so na gaya miki. Zo ki ji. Ko akwai matsala?
A'a, babu komai. Shikenan.
To ba damuwa.
Tafiya kawai zan yi.
Ban gane tafiya kan zafi.
To kin zo kin ishe ni, da me kike so in ji? Eh?
Na ishe ka fa kace. Ni gaskiya wannan ƙarshen satin ya ishe ni, shine kawai gaskiyar magana. Ta ya za ka wani cewa tafiya za ka yi ka banni?
Idan haƙuri kike da ƙarshen sati, ni ba haƙuri nake da ƙarshen satin ba. Tun yaushe ake ce min ƙarshen sati ƙarshen sati, har yanzu ta ƙi zuwa. Eh? Saboda haka ni tafiya zan yi in ban miki gidan. Barin gidan zan yi.
Gaskiya ni ba zai yiwu ba. Ka duba ka ga nan ɗakin da nake zama ka.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne?
Me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace ƴa mace.
Shi kuma ya nake ganin shi da wannan?
Ke kika buƙaci kina son magana da ni, idan babu abun da zaki faɗa, ina da abubuwan yi da yawa a gabana.
Duk da haka kai namiji ne, kai ya kamata ka fara magana.
Roƙa kika yi na amsa gayyatar ki, idan ba abun da zaki faɗa kawai sai an jima.
Don Allah ka yi haƙuri.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa.
Ina jin ki dan.
Ina so in bayyana maka sirrin zuciyata ne, amma sai dai ban sanya madubin zuciyarka zai fahimci zancen ba.
A ni madubin zuciyata ƙal take, duk wani abu da kika gani saɓanin haka to lalle ki tabbatar ke kika zo da shi.
Ko kaɗan zuciyata ba ta saka mummunan al'amari a kanka. Kawai damarka nake nema in shiga rayuwarka.
Ke ban fahimci me kike nufi ba.
Tun ran da na fara ganinka, na ji hankalina ya kwanta da kai. Nake burin kasancewa da kai. Kuma nake addu'ar Allah ya bani ƙwarin gwiwar sanar da kai.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba.
Na gode, amma gaskiya ba zan baki dama ki shiga rayuwata ba. Sai an jima.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Zaliha, me ne yake damun ki? Ɗazu muna darasi a cikin aji sai na ga hankalinki yana wani wuri. Me yake faruwa?
Ban da lafiya.
To, Zaliha, ban da ke, wa yake jin daɗi yanzu? Ai mu ma da kika gani kaf kaf muke yi.
Zaliha? Zaliha? In dai ina makarantar nan, ki saki jikinki, baki da wata matsala. In ma kina so ki fitar da first class ne, baki da matsala. Kin fahimta? Amma fa in za ki bani goyon baya, wannan ba matsala ba. Ina fata kin fahimce ni. To ki je ki huta. Kin ji ko? Sannan ga wannan takardar, ki sami UG number ki. Duk abun da ya taso a makarantar nan zan tare miki shi.
Malam, kar ka damu, ai ina cikin makarantar, ba sai na sa ma UG number ba.
Duk da haka Zaliha, Malam Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin gane? In wani abu ma zai iya tasowa a cikin makarantar nan, zan iya tare miki shi. Kuma in za ki yi biyayya, duk wata matsala taki zan yi solving ɗin shi. Kin gane? Kuma ko da first class ne, za ki iya fita da shi a makarantar nan. Write your UG number. Yawwa Zaliha. To, wannan shine UG number ki ko? Yanzu ki. Amma ki tabbatar ku mai da hankali wajen karatu. Musamman ma ki. Kin ji ko? Kin ji? Yawwa.
Toya.
Muna da class anjima, kuka.
Kai, kusa wannan malamin ne, ni ba san wannan ɗin shi ne.
Ina son magana da kai ba.
Wow, da kyau, ke ce ana?
God. Ban gane kina son magana da shi ba. Baki ga muna magana ba ne?
To ai na nemi izini ne.
Oh well, ko da izinin zaki nema sai ki bari ko mun gama magana sai ki nemi izini.
Ah no, kar ki damu. Kawai za mu ba ta ordinary 2 minutes ne. Ba zuma zan yi ba.
Amma Elboy, ka sani, ka san saboda kai na missing lunch, ba na son rabuwa da kai.
Habba, ki basar mana, ai ni da ke duk abu ɗaya ne. Ba wanda zai raba mu, kamar harshe da haƙori muke fa. Don't worry, yanzu nan zan dawo.
Whatever.
Kai kuma me ya haɗa ka da Ahlul kitabi?
To ai neman Ahlul kitabi ba laifi ba ne, don ko shari'a ma ta amince da haka. To ya boko?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Kin san wani abu? Yayin da kika doso sai na ga wani haske ya cika duniyar ta.